Bismillahirrahmanirrahim. Ina da hujja kashi na 11. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Ina da Hujja kashi na 10, mun tsaya ne a inda Kairiya ta taho da sauri ta yo hanyar gate, yayin da za ta buɗe ta ji wasu muryoyi na shigowa, yayin da ta tafi luwu bata san inda kanta yake ba. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Bata kuma sanin inda take ba, ita dai ta farka ne kawai ta ganta kwance bisa gadon Maman Hanif ɗin. Tamkar wacce ta farka daga mummunan mafarki, haka ta yi saurin tashi zaune tana bin ɗakin da kallo. Kafin komai ya shiga dawo mata tun daga shigowanta gidan zuwa jin muryoyin su Maman Hanif ɗin da ta yi. Ai bata san lokacin da ta saki wani kuka mai shegen ƙarfi ba. Da wani ido za ta kalli matar, me za ta ce mata? Wannan su ne tambayoyin da suka saka ta sake rushewa da kuka. A haka Maman Hanif ta shigo bedroom ɗin ta samu Ummul Kairi na rusan kuka. Ita kanta Maman Hanif ɗin kallo ɗaya za ka yi ma idanunta ka san ta ci kuka ta ƙoshi. Bayan ta wata mace ce da za ta yi shekara 30 mai tsananin kama da baban Hanif ɗin. Baiwar Allah, ki yi shiru ki nutsu don Allah. Sannan ina so ki sanar da ni me ya shigo da ke gidan nan da abin da ya faru tsakaninki da baban Hanif. Cewar matan tana zama kusa da Kairiya tare da dafa kafaɗinta. Yayin da Maman Hanif ta sami gefen gado ta zauna, idanunta akan Kairiya da ta kasa ɗagowa ta kalle ta. Hawaye masu zafi suka sake wanke fuskanta. Tsanan mijinta da halayyarsa na sake samun gurbi a zuciyanta. Cikin dishasshiyar murya ta furta, "Anty Asabe, wallahi ni na san Kairiya ba za ta taɓa shigowa gidan nan don su taru su ci amana ta ba. Amma bari mu ji ta bakinta, Kairi, sanar da ni abin da ya faru." Kairiya ta sake rushe musu da kuka, cikin kuka take sanar da su yadda aka yi ta shigo gidan da abin da ya biyo baya, ta ƙare maganar da faɗin, "Wallahi Mama Hanif, da na san ba kya gidan ba zan taɓa shigowa ba. Ke shaida ce akan na ɗauke ƙafata daga shigowa gidan nan tunda na fara ganin take-takensa a kaina. Don Allah ki yafe min, wallahi ba laifina ba ne." Ta kasa ci gaba da maganan saboda kuka da ya sake ƙwace mata. Ita ma Maman Hanif sai ta saki kuka tana faɗin, "Kin ji ko Anty Asabe, na faɗa miki Kairi ba za ta taɓa aikata min cin amana irin wannan ba. Saboda ni shaida ce akan ita ɗin nutsatsiya ce, shine dai bunsuru wanda bai san inda kunya yake ba. In ba ɗan akuya ba, wa zai ce ya teta alfarmar kamammiyar yarinya kaman Kairi? Saboda cin amana ya rasa yadda zai sa zai taɓa a cikin gidansa sai ita. Wallahi da a ce ya ci galaba a kanta ni kuma na gama aurensa, don ban san da wani ido zan kalli iyayenta ba a unguwan nan. Yau Anty Asabe kun ga abin da nake ɓoye muku, yau kun ga irin dalilina da hujjana na rashin son aji 'yan aiki 'yan mata a cikin gidan nan. Kun sha yi da ni kuna cewa ba ni son a raɓe ni, na kasa aje 'yan aiki sai in yi dariya in ce muku ina da hujja. To wannan shine hujja, saboda sau biyu ina kama shi da masu aiki na, sai dai in kore su ba tare da ɗaga kes ɗin kowa ya ji dalili ba." Ta kai ƙarshe maganan tana sakin kuka mai tsananin cin rai, wanda ya sake karya zuciyan Kairi tare da sake rura wutan tsanan baban Hanif ɗin a zuciyanta. Tabbas biri ya yi kama da mutum tun daga shi yau ya so ya yi laifin ɗinta ta ƙarfi da yaji. Ta rintsa idanunta tana jin tarin raɗaɗi cikin idanu da ruhinta. Anty Asabe da ta kasance yayan baban Hanif ɗin uwa ɗaya uba ɗaya, ita ce ta dinga rarrashin su Kairi ɗin. Musamman Kairiya da Anty Asaben ke roƙonta da ta rufe wannan sirrin iya nan su da suka sani ko iyayenta kada ta sanar da su. Ita dai Kairiya duk ta ƙosa su barta ta tafi gida ko ta je ta yi jinyar zuciyarta da ke neman kamawa da wuta. Sosai Anty Asabe ta jaddada mata kada ta bari iyayenta su san wannan labarin tunda dai Allah ya kuɓutar da ita, bai samu galaba a kanta ba. Ita dai Kairiya jinjina kai kawai take tana ɗaukan hijab ɗinta da Anty Asaben ta ɗauko mata ta saka. Ta fice tana haɗa hanya. Ikon Allah ne kawai ya kai ta gida, ta dinga addu'an Allah ya sa babu kowa a tsakar gida, ta samu ta shige ɗaki. Allah kuma sai ya taimake ta babu kowa ɗin, hakan ya sa ta saurin shigewa ɗakinta tana faɗawa bisa katifa. Ta saki kuka mai cin rai. Tsinewa baban Hanif kawai take cikin zuciyanta. Tana jin matsanancin zafin irin yadda ya dinga yi mata ɗazu, bakinta da ƙirjinta duka zafi suke saboda irin wuyan da suka ci a hannunsa. Sanin inna za ta iya zuwa ta ganta a halin da take ciki ya sa ta tashi ta fito waje. Buta ta cika da ruwa ta nufi banɗaki don yin tsarki, ta ɗauro alwala. Sallar magriba da isha da suka kuɓuce mata ta ba da. Ta idar kenan sai ga inna ta leƙo tana faɗin, "Haba Kairi, irin wannan daɗewa da kika yi in ce dai ko lafiya?"
Ta yi tambayan tana shigowa ɗakin Kairin ta tsaya daga tsaye. Hakan ya sa Kairiya ƙin ɗaga idanunta ta dubi innan, sai cewa ta yi, "Wallahi ashe rasuwa aka yi musu, shine na taya ta girki aka tafi da shi. Sai ta roƙe ni in zauna mata da Isan a gida su je su dawo. To sai yanzu suka dawo na samu na fito." Allah sarki, Allah ya ji kan musulmai, amma ya na ji muryarki wani iri, Ummul Kairi? Ko dai akwai abin da kike ɓoyewa ne? Ɗago ido ki kalle ni, kike ta faman kauda min kai. Cewan inna idanunta akan Kairiya, wacce furucin inna yayi masifan dukan zuciyanta. Ta yi saurin ɗagowa tana faɗin, "Inna, yanzu ne shigowa ta na ɗau waya na ga Samira ta min message wai wani ɗan class ɗinmu ya rasu. Kuma ba musulmi ba ne amma yana da kirki. Shine tausayinsa ya kama ni nake ta kuka." Kairiya ta zaro wannan ƙaryan tana fatan inna ta amshi magana ba tare da sake yin wani zargin ba. Sai Allah ya taimake ta, innan ta kaɗa kai tana faɗin, "Yoya kuka iya, Ummu, haka Allah ya nufa, bai da rabon ya mutu a musulunci, sai haƙuri. Idan kin idar da sallan gaba ɗaya sai ki fito ki je ki ɗauki abinci ki ci, idan kuma kin ci a can sai ki je ki buɗe shi don kar ya lalace zuwa safe." Daga haka inna ta fice daga ɗakin ta bar Kairiya da sauke ajiyar zuciya tana sake jawa Abban Hanif Allah ya isa na ƙaryan da ya sa ta taiwa inna. Abin da sam ba halinta ba ne. Sai dai ta san ko da a ce Anti Asabe bata roƙe ta ta rufe maganan ba, ko giyan wake ta sha ba za ta taɓa iya sanar da inna wannan tashin hankalin ba. Ko Ruƙayya da ba sa ɓoye wa juna sirrinsu ba za ta iya sanarwa wannan abin kunyan ba. Ta dai gama cin alwashin har abada ita da sake taka ƙafafunta zuwa gidan Maman Hanif ɗin. Sai dai ita ta zo idan tana da buƙatan ta, ko kuma idan tana da buƙatan ta taya ta wani abin ta biyo ta da shi har gida, amma ba za ta kuma shiga gidan Baban Hanif ɗin ba. Shafa'i da wuturi ta tayar, tana idarwa ta sauya kayan jikinta tana saka wata doguwar riga mai taushi na bacci. Duk a Sabon Gari suka siyo su kala uku uku ita da Rukayya a gwanjo. Fita ta yi ta nufi kicin ta ɗauki abincinta da inna ta zuba mata cikin wani plastic kwano mai murfi. Ta buɗe don ganin me aka dafa. Sai ta ga alkubus ne da miyan ganye, hakan ya sa ta nufan ɗakin innan ta ci a can. Ko sa yi firan da zai rage mata raɗaɗin zuciya, ya kuma kore zargin da ke ɗarsuwa a zuciyan innan na ko wani abin Kairin take ɓoye mata. Aiko tana zama ba da jimawa ba ta fara cin abincin, sai ga malam ya shigo da Aliyu, sai suka kwasa suka yo waje aka shimfiɗa ƙatuwar tabarma suka zauna. Suna hiransu cike da nishaɗi. Kairi yana cin abincinta tana son ganin ta tirsasa kanta ta saki jiki tana sanya baki cikin hiran nasu. Ƙarfe 10 na yi malam ya ce su je su kwanta tunda Aliyu na da school. Gala ita Kairi da a yanzu take shan hutunta. Hadda da Islamiyya kawai take zuwa. Yau ɗin ma hakan nan ta ji ba ta jin zuwa ba ta je ba. Ashe Azal ne ya hana ta zuwa ɗin. Ko da ta shiga ɗaki kamar jira ake ta kwanta, zuciyarta ya shiga tariyo mata abin da ya faru. Har ji take tamkar a lokacin hannuwansa da duk abin da ya dinga mata tamkar a lokacin yake yin su. Hakan ya sa ta jin zuciyarta na sake cushewa da tarin baƙin ciki. Ta shiga zubar da hawaye tana addu'an Allah ya mata sakayyan cin zarafinta da ya yi. Ya nemi keta mata alfarma. Sam shi ya sa ita bata iya sakin jiki da maza ba. Samarin ma da suke kawo mata hari a yanzu da tarin soyayya duk ba sa gabanta. Ita karatu kawai take da buri, gara Ruƙayya ita tana sauraron samari. Yanzu haka ma soyayya suke da wani Irshad da suka haɗu da shi a dangin gwaggonta. Kairiya da ƙyar ta samu daren ranar bacci ya ɗauke ta. Shi ma ta yi baccin ne cike da tarin mafarkai marasa daɗi saboda ba ƙaramin tsorata ta yi da baban Hanif ɗin ba. A Sokoro, Abuja, Muhriz Bukar Abba, wanda ake kira da MB Bukar Abba, shi ne zaune gaban iyayensa yana amsan tarin nasihu daga jajirtacce kuma nagartaccen mahaifinsa Alhaji Bashar Bukar Abba, wanda a yau suka iso garin Abuja da safe tare da tilan ɗan nasa Muhriz. Bai samu daman zama da shi ba ne sai yanzu da dare bayan sun kammala yin dinner tare da Muhriz ɗin a nan ɓangaren nasa. Muhriz Bukar Abba ya yi ƙasa da kai yana zaune kusa da mahaifin nasa, yana sauraron nasihan da yake masa, kuma da alamu jikinsa ya fara laushi sosai. Alhaji Bashar ya ci gaba da faɗin, "Ka ji tsoron Allah Muhriz, ba ni da Momi za ka dinga jin tsoro ba. Kar mu san duk wasu halaye da ka ɗauko ka ara wa rayuwanka ba. Ina da labarin duk abin da kake aikatawa a US tun daga ran da na kai ka a matakin farko don haɗa digiri, har kawo komawanka don yin masters da su Zaharaddin, zuwa dawowanka gida a yanzu. Ina so ka san cewa ɗabi'ar shaye-shaye ba ta dace da matashi kaman ka ba, da ka fito daga gidan mutunci wanda ake maka kallon kamili ba. Dan babu mai ganin ka ya ɗauka kana da alaƙa da hakan.
Amma ka sani yau da gobe zai nuna wa duniya kai waye, domin babu ɗabi'ar da a yanzu take saurin halaka matasa irinka da ta jefa rayuwarsu cikin tarin nadama da ƙalubale sama da shaye-shaye. Wanda bana fata ka zamo cikin wanda hakan zai lahanta rayuwarsu. Ka ji tausayi na Muhriz, ka aje wannan muguwar ɗabi'an ta shaye-shaye. Tunda baka yi nisa ka zama addicted a ciki ba. Ka rabu da duk abokan banza da ke tunzura ka kuna yi tare. Kai ne kaɗai na mallaka ɗa namiji. Kai ne nake saka ran ka zama magajina bayan raina. Ka zama jagoran gidana, ka riƙe yayyi da ƙanwarka mace ɗaya. Ta ya kake tunanin duk hakan zai kasance idan baka zama nagartaccen namiji ba? Ina sha rayuwata kaɗai ta ishe ka zama abin koyi, ta isa ta zama maka fitila da zaka haska taka rayuwar da ita. Tun da ka taso, ka taɓa jin tarihin na yi ta'amali da giya ko mata? Wani irin arziki ne ban riƙe ba, wasu matakai ne ban hau ba na sauka? Amma giyan kuɗi bai taɓa ruɗata na aikata masha'a ba. Kuma irin dai tarbiyyar da aka bani shi na baka Muhriz. Na baka dukkanin tarbiyyar da zai sa ka zama nagartacce, amma kana ta ƙoƙarin lallai sai ka sauka daga layi ka bi tarbiyyar abokan banza. To ka sani duk wani motsinka zan ci gaba da sanya idanu a kai, musamman da a yanzu ka dawo ƙasarka ta haihuwa baki ɗaya. Kar ka manta a yanzu lokaci ya zo da zan fara ɗaura ka akan harkokin business ɗina. Ka zama idona a nan da ma sauran ƙasashen da nake mu'amalan kasuwanci da su. Idan har ka ci gaba da lalata rayuwanka da shaye-shaye, hakan ba zai yiwu ba. Don haka ka ji tsoron Allah ka daina. Tun kafin ranar da za ka yi nadaman da ba shi da amfani ya riske ka. Su masu Zaharaddin Allah ya shiryar da su, ita shaye-shaye tana saka mutum ayyukan da zai dawo ya yi nadama na har abada. Ba zai taɓa yafewa kansa ba. Ina fata ka gane inda na dosa kuma ka saurari nasihata da kunnuwan basira. Alhaji Bashir Bukar Abba ya ida nasihan da jefa wa Muhriz ɗin tambaya, wanda ya gyaɗa kai kawai ya kasa ɗagowa ya dubi kowa cikin Alhaji Bashar ɗin da Hajiya Aisha da ke zaune a wajen. Cikin wani irin murya mai sanyi ya furta, "Na ji Daddy, kuma insha Allah zan yi ƙoƙarin dainawa, ku ci gaba da min addu'a. Wallahi sharrin abokai ne, ni kaina ina so in ga na daina gaba ɗaya." Wannan karan Hajiya Aisha ce ta amshi batun da faɗin, "Kuma aka ce dole ne sai ka yi mu'amala da abokan da ka san ba masu son ka ba ne Muhriz? Domin duk aboki na gari ba zai so ya ga abokinsa cikin harkan banza da wofi ba. Don haka a wannan karan ya zama dole ka rabu da duk wani aboki wanda ba mutumin kirki ba ne, ka ji na gaya maka. Domin shaƙuwan komai shaƙuwan ku da juna. Dama tun asali tarbiyyanka da su Zaharaddin zuciyata. Tun asali tarayyanka da su Zaharaddin zuciyata ta kasa natsuwa. Amma sai tarbiyyar da muka baka ya dinga rinjaya ta, ina ganin kamar ba za ka taɓa sauka akan layi ba. Amma na amshi hakan a matsayin jarabawa, sai dai ka sani dole ka yaƙi abokan banza da kake tare da su. Idan har kana son komawa asalin Muhriz ɗinka na da, wanda kowa ya san su da kamewa da natsuwa. Allah ya shirya ku tare da duk 'ya'yan musulmi baki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum." Momin Hanna. "Muhriz, tashi ka wuce ka shirya, gobe ƙarfe 10 za ka raka ni gidan Sanata Hadi." Cewan Alhaji Bashar idanunsa akan tilan ɗan nasa da ya miƙe don barin falon. Bai koma ta ciki ba sai ya fita ta ƙofar waje kawai ya nufi part ɗinsa. Ko da ya shiga a falonsa da ya gaji da tsaruwa kai ka ce na magidanci ne ya yada zango. Yana kwanciya bisa luntsumemiyar three-seater tare da lumshe idanunsa. Nasihun mahaifinsa na yawo a kansa. Ya sani tabbas yana ɓata rayuwarsa ne da shaye-shaye wanda ba ɗabi'ansa ba ne tun fil azal. Abokan banza ne irin su Dean Kaita suka rinjaye sa har ya dulmiya cikin ƙanƙanin lokaci. Domin komai ya faru ne a karon farko na komawansa US don kammalo masters ɗinsa. Wanda shi ne ya janyo su Dean Kaita gidan da yake zaune wanda mallakin Daddy ne da ke garin Florida. Hakan ya ba su daman zamar da gidan mashaya da kawo 'yan mata, amma shi Muhriz baya aikata zina, bai taɓa ba. Sun sha haɗa sa da 'yan matan Turawa don su samu galaba a kansa, amma Allah ya tseratar da shi. Ya sake yin juyi tare da buɗe idanunsa, rayuwar da suka yi a ƙasar komawansa masters na dawo masa daki-daki. Yana kuma ayyana yadda zai iya yakice abokan da ba shi da wanda ya shaƙu da su sama da Zaharaddin Kaita da Sudais Alƙali. Bai san ta ya zai iya yakice su daga rayuwarsa a lokaci guda ba. Waɗannan abokan biyu ba shi da wanda ya shaƙu da su suka san sa sani na fili da na ɓoye irinsu. Sai dai matuƙar yana son farin cikin kansa da na iyayensa, musamman ɓacin ran da yake hangowa a fuskan Momi.
Ya zama dole ya ɗaura ɗamarar nesanta kansa da wani joint da su Din za su dinga yin shaye-shaye ko harkan mata. Baccin da ya fara son rinjayensa ya sa shi miƙewa ya isa bakin madaidaicin firij da ke kan corridor ɗin shiga bedroom ɗinsa. Ya buɗe ya ciro goran faro ya ɓalle murfin ya kwankwaɗa kafin ya aje goran saman firij. Ya shige daga ciki don kwanciya bayan ya tabbatar ya sa wayoyinsa a silent kafin ya bi lafiyan gado yana karanto addu'an kwanciya bacci. Washe gari ƙarfe 10 saura mintuna 15 ya shigo cikin ƙaton ƙawataccen main falo na gidan. Bai samu kowa cikin falon ba, sai ya nufi ɓangaren dining yana bubbuɗe warmers da aka zuba abincin breakfast. Zama ya yi yana serving kansa abincin da ya yi masa. Ciki abu kala uku da aka girka don yin kalaci da su. Ya haɗa tea kenan zai fara sha, Hanna ta sauko daga upstairs. Tana sanye cikin shirin fita school. Wata rigar abaya ce saƙar ƙasar Kuwait a jikinta. Ta yi rolling tare da maƙala handbag ɗinta a kafaɗa guda.
Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima.
Hannunta riƙe da waya da kaki. Direct ɓangaren dining ɗin ta To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin ya za
To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta Bujenki Shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.